Wancan lokacin ba su da cikakken 'yanci wanda aka magana za a bayi yanzu. Amma a cikin wannan yanayi, Sanusi Sarki ya taka muhimmiyar rawa. In zan iya tuna abubuwan da ya yi a mataki na Gusau Local Government da ya riƙa, akwai hoɓɓasa da ya yi wanda kowa ɗan nan yanki sananne ne. Akwai matasa da ake ba tallafi kusan ƙwara 300 each and every month, kowane wata, maza da mata ga local government. Sanusi Sarki shi ya yi ginin sakatariya wanda yanzu haka idan ka shiga sakatariya ta Gusau Local Government za ka ga sabon gini wanda an kai mata, wanda tun inda an ka hito bata same shi ba sai lokacin shi. Ya ba da tallafi ga makarantun sakandare na kayan aiki, hada da littafai, alli da rijista da sauransu. Makarantun sakandare na inda ya kari duk ya bayar da wayannan. Akwai masallatayya da magudanan ruwa da an ka yi Wonaka, Ruwan Ɓaure da nan garin Gusau, wanda duk ƙarƙashin shi ya gudanar da wayannan. Akwai tallafin da Sanusi Sarki ya bayar ga mata na teloli don su tsaye ga ƙawahunsu. Duba da wayannan abubuwa da ya yi, akwai gyaran murtsatsai da aka yi garin Gusau da wasu ɓangarori. Lawali Abdullahi Dangata, wanda a yankin Mayana ga tafiyar da aka yi ba a yi wani kamsila ba a cikin gwamnatin Bello Matawalle wanda ya taka rawar da ya taka. Don shi mutumin da ya samu SA a cikin wannan gwamnatin kuma ya sadaukar da albashi ne ga mutane ne. Akwai mata ciyalidoda masu rauni, akwai maza ciyamoma na ruhuna masu rauni, wanda duk watan Allah idan an ka ba ɗan gata albashin su yana rabe su ne zuwa gare su. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Aminu Abdullahi, wanda aka fi sani da Naira, tsohon ciyaman na runhwaɗan Durumi 039, gangaren Mayana, Mayana kenan, insha Allah.
A Gusau, Zamfara State ko?
Gusau, Zamfara State.
A kusan duk wanda zuwa nan kafa ta mata Mai Biredi TV, za ka tarar ya zo ne da wani muhimmin saƙo da yake so ya isar ma al'umma na jiha ko na gari ko kuma na ƙasa baki ɗaya, ko ce na duniya baki ɗaya. Za mu so mu san kai da wani irin saƙo ka zo ma a al'umma da shi.
Makasudin zuwa na wannan gidan talabijin na Mai Biredi mai albarka, na zo ne akan kira ga ɗan takara, ga tsohon kantoma na Sanusi Muhammad Sarki, kantoma, tsohon kantoma na Gusau Local Government, wanda duba da yanayi da ake ciki yanzu, gwamnatin tarayya ta ba da dama a yi zaɓe na ƙananan hukumomi domin an ba su 'yancin gashin kai. A mataki na siyasa da muka yi, tsohuwar gwamnati da ta gabata ta mai girma Dr. Ahmad Bello Muhammad Matawallen Maradun, an ga rawar da tsohon kantoman mulki na Gusau Local Government, Alhaji Sanusi Sarki, ya taka. Wancan lokacin ba su da cikakken 'yanci wanda aka magana za a bayi yanzu. Amma a cikin wannan yanayi, Sanusi Sarki ya taka muhimmiyar rawa. In zan iya tuna abubuwan da ya yi a mataki na Gusau Local Government da ya riƙa, akwai hoɓɓasa da ya yi wanda kowa ɗan nan yanki sananne ne. Akwai matasa da ake ba tallafi kusan ƙwara 300 each and every month, kowane wata, maza da mata ga local government. Sanusi Sarki shi ya yi ginin sakatariya wanda yanzu haka idan ka shiga sakatariya ta Gusau Local Government za ka ga sabon gini wanda an kai mata, wanda tun inda an ka hito bata same shi ba sai lokacin shi. Ya ba da tallafi ga makarantun sakandare na kayan aiki, hada da littafai, alli da rijista da sauransu. Makarantun sakandare na inda ya kari duk ya bayar da wayannan. Akwai masallatayya da magudanan ruwa da an ka yi Wonaka, Ruwan Ɓaure da nan garin Gusau, wanda duk ƙarƙashin shi ya gudanar da wayannan. Akwai tallafin da Sanusi Sarki ya bayar ga mata na teloli don su tsaye ga ƙawahunsu. Duba da wayannan abubuwa da ya yi, akwai gyaran murtsatsai da aka yi garin Gusau da wasu ɓangarora daban, da kuma kowane lokaci na da karismar da yana cikin mutane 'yan siyasa mafi sauƙin gani. Duk sadda ka je Sanusi Sarki, gidan shi buɗe yake, kuma ƙorafin da duk ka je da shi gwargwado, in ba a ɗoke ma shi gaba ɗaya ba, za a yi maka wani abu. To muna cikin wani lokaci yanzu, Wanda wannan lokaci da aka zo mulkin gwamnatin PDP, mun ga irin haɓasar da mai girma gwamna ya yi da irin ƙoƙarin da yake yi na gyaran gari, wanda yana buƙatar mataimaka wayanda za su taimaka mashi don riƙe al'umma mataki na ƙasa na local government. Sanusi Sarki na cikin mutanen da wannan zimma da ya ba ga wancan lokutan, muna kyautata mai zaton insha Allahu idan ya samu dama yanzu da cikakken iko, to zai lunka abubuwan da yake yi.
A ganin cewa kusan al'ada ce ta zaɓe, a duk lokacin da aka zo shi na ƙananan hukumomi, za a ga cewa kusan dukkanin 'yan jam'iyya guda suka cin wannan zaɓe. Za mu so mu Shin shi Sanusi Sarki zai fito takara ne a wace jam'iyya?
masu gwamnati.
Shin APC ko PDP ko kuma ta jam'iyya can da ba, ko kuma zai fito ne a matsayin ɗan takara mai a cin gashin kai ne?
To, Sanusi Sarki ɗan jam'iyyar APC ne. Up to now da nake wannan magana, har yanzu dan jam'iyyar APC ne, kuma a ƙarƙashin wannan jam'iyyar zai hito ta muke ne roƙon ya hito takara, don ba ya yi attempting ba ne zai hito. Muna roƙo ya hito cikin wannan jam'iyyar. Abin da ya sa muna kyautata zato ga mai girma gwamna, ga wannan zaɓe za a yi adalci, a ba kowa dama, a ba al'umma dama don su zaɓi abin da suke so.
Yawanci kusan za ka ga cewa kusan duk a Najeriya al'ada ce, duk lokacin da an kawo zaɓe na ƙananan hukumomi, kasance shugaban hukumar zaɓe na ƙaramar na jiha a gwamna kan yi shi, haka duk kuma taimaka ne, sannan gwamna kuma shi ke cire kuɗi ya bayar domin gudanar da wannan aikin. To za ka tarar cewa kusan ma da wahala ka ga jam'iyyar adawa ta shiga. Yanzu me ƙara muku ƙarfin gwiwa na wanda kuka ga dace a ce ku shiga wannan zaɓe?
Ƙarin ƙarfin gwiwa mu a wannan shine duba da yadda gwamnatin tarayya ta gabatar da ƙudurorin da aka gabatar tun mataki na kotu wurin shari'a da shugaban ƙasa da ya da gwamnoni, da nasarorin da aka samu kuma na ba da dama ga 'yancin kan da su kansu gwamnonin, ranar da suka zanna suka yi muwafuka na gwamnonin Arewa akan sun aminta da abun da kotu ta yi. Ɗaiɗaikunsu sun yi maganganu akan cewa za su yi adalci ga zaɓukan da za su gabatar, don ya zama izina siyasa su ta bambanta da abubuwan da ka yi bayani an saba yi. Wannan abubuwan su sun ƙara mana ƙwarin gwiwa na duban cika wannan alƙawalla da sun kai na cewa za su yi adalci don a ba al'umma dama. To mu kuma muna sane da cewa mataki dai na runhuna, in nan za a aza akwati a yi zaɓe, insha Allahu, insha Allahu, ba muna alfahari ba, to ɗan takararmu yana iya yin nasara a wannan zaɓe in Allah ya so ya yarda.
A zaɓen da ya wuce shekara ta 2023, kusan an ga yadda jam'iyyar APC ta sha kashi a cikin garin Gusau. Yanzu ko akwai wani tsari da kun bullo da shi wanda zai sa ku ci nasara a cikin garin Gusau?
Eh, tsarurrukan da aka gare mu bayyana suke. Da yawa wancan guguwa ce. Ka san Allah shi adda zamani. In guguwa ta zo da mai laihi cikin tahiya da wanda bai laihi, tana iya buge kowa ta wuce. Sada aka yi wannan zaɓe, abinda duk ya shahi kowa mutane ya shahe su ne kan ita kan ta jam'iyyar kacokam ta APC, ba duba da ayyukan da ka yi ba ko kwarjininka ga mutane. Gaba ɗaya al'ummar garin Gusau ko jihar Zamfara suna faɗa da jam'iyyar ne kacokam a wancan lokaci. Bayan cin kuma wannan zaɓe da jam'iyyar PDP ta yi, abubuwan da muka gani sun bayyana ga idon mutane, sun ga yadda abun yake. An fara bambance aya da tsakkuwa.
Kenan fara an kai.
An bambance aya da tsakkuwa.
A ganin cewa yanzu gashi za a shiga wannan takara, wani tanadi kun kai ma al'umma na idan kun kai akan karagar mulki na za ku kyautata masu, musamman irin ayyukan da aka faɗa a baya cewa ƙananan hukumi suna yi ma al'ummar su? A wani tanadi kun kama su na ganin cewa idan kun kai a wannan matsayi, to za ku tabbatar da cewa al'umma sun girbi roman mulkin demokradiyya wanda suka so su sha daga ƙananan hukumomi?
Insha Allah, yan Allah ya ba mu nasara a wannan zaɓe, sai mu ce sai dai ci gaba, don ko bayan haɗuwar mu zaɓe yanzu haka akwai nauyi da shi kan shi ce mai girma ciyaman ya ɗauka da tsohon gwamna, wanda akwai matasa da dama wanda an ka ba ofa yanzu haka ba su da gwamnatin, wanda ana tallafa musu don su dogara ga kansu, kada ya zan sun shiga wani yanayi na tozalta ko wasu hanyoyi wanda ba a buƙata. Sannan idan Allah ya ba mu wannan nasara, kamar yadda maka bayani daga baya, wannan bawan Allah na gaya maka tun bai da Ya tun yana kantoma ba zaɓaɓɓen ciyaman ba mai 'yancin gashin kai, ga irin taimakon da ya yi. To za a ɗora, za a ci gaba da waɗanda an ka saba, kuma za a ɗora. Sannan yana da ƙudurora bayanannu waɗanda nan gaba in Allah ya sa an shi wannan kiran namu, in ya hito za a ƙara jin su ga baki ne, waɗanda matasa su kansu babban abin da ake korafi yanzu garin Gusau akwai matsala na kasuwanci.
A yawanci idan mun ka diba takara ta ƙananan hukumomi, ko in ce ta shugabannin ƙananan hukumomi, takara ce kamar ta gwamna. Irin zaka ga dole wurin yi ne akwai a zaɓe da ake yi na ƙananan na 'yan majalisar jiha. Shi na ƙananan hukumomi yakan zo ne tare da a kansilola na ko na gundumomi. Shi a nan ɓangaren ku ko akwai jajirtattun mutane waɗanda kuka shirya ta tare da suwa?
Ya, insha Allah. A ɓangaren Maya North muna da Alhaji Lawali Abdullahi Dangata, wanda a yankin Mayana ga tafiyar da aka yi ba a yi wani kamsila ba a cikin gwamnatin Bello Matawalle wanda ya taka rawar da ya taka. Don shi mutumin da ya samu SA a cikin wannan gwamnatin kuma ya sadaukar da albashi ne ga mutane ne. Akwai mata ciyalidoda masu rauni, akwai maza ciyamoma na ruhuna masu rauni, wanda duk watan Allah idan an ka ba ɗan gata albashin su yana rabe su ne zuwa gare su. Akwai lokacin da gwamnati, tsohuwar gwamnati ta ba da dama a yi recruiting na ɗaukar 'yan zarota. Shi ya bi kowace runhuwa, lokacin muna da runhuwa 46 Maya North, ya ba kowace runhuwa dama ta bakkai da matasan da za su tai akan zarutan nan, kuma ya ɗauki nauyi tun daga guntun wandon su, riga da transport ɗin ma da za a kai sorin. Ya kashe kuɗi kusan 900,000 da wani abu akan hidima wa'annan yara. Wanda ya yi irin wancan kamsila na wancan lokaci, wanda ba abin da za a baka sai albashinka, wanda yanzu ana tunanin dama ce an ka ba ta gashin kai, ana iya yankan wani abu a baya kamar yadda mun ka saba gani inda an ka hito kamsila na iya yin gota. Kaga muna kyautata mai zaton in Allah ya kawo shi ga wanga lokaci a yi nasara kuma a ci gaba da abubuwan da an ka saba na taimako, wanda da yawa an yi kamsiloli, wani tun da an ka ce ya zama kamsila to ba za ka koma ganin shi ba, balle har ya kawo wani taimako ko ya tunar ɗanɗan wani. Wannan shine yaƙinin mu ga Lawali Abdullahi Dangata, Alhaji Lawali Abdullahi Dangata, insha Allah.
A zaɓen na gabatuwa kuma a al'umma sun zura ido su ga a kila ko mutane za su hito da kuma kila kiraye-kirayen da za ku yi na al'umma su fito su zaɓi gwaninku. Wani kira za ka yi ga al'ummar garin Gusau?
Kira na ga al'umma
domin su fito su zaɓi wannan ɗan takara naka da kuma sauran 'yan takarkari da suka fito a jam'iyyar ko kuma in ci cancantattu.
Kira na ga al'ummar jihar Zamfara ko da mutanen garin Gusau da kewaye shine mutane sun ga irin rawar da mulki ya taka da kuma inda ake yanzu da kuma ƙarhin buƙatun da aga al'umma. To mutane su kwantar da hankalinsu, su yi addu'a wurin Ubangiji na Allah ya zaɓa musu shugabanni na gari, sannan su yi duba da mutanen da na taɓa riƙa wasu ɓangarora ko sun kai unhwani da wata dama ko ta kasuwa ce sun ka taimaki waɗanda a tare da su, ba kusanci ga gwamnati ba ko kusanci ga jam'iyya mai ci ba. A gane wani mutum ne wanda in ya cimma dama al'umma na iya damawa bayanai, ba a cimma dama ba mutum ya zan labari ya tafiya ta yi, ya zan sai dai ku gan shi ya wuce. Ya kamata al'umma ku yi addu'a. Muna cikin musibobi na insecurity, wanda duk wanda ya karatu akan matsalar tsaro ya san tana da alaka da talauci. To duba da wannan, ya kamata mutane mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a, ko mu dibi mutanen kirki waɗanda adda kusanci da al'umma, mu zaɓe su don su wakilce mu, ba ra'ayin jam'iyya ba ko gwamnati ko wani abu makamancin wannan ba. Shi a kira na zuwa ga al'umma. Allah ka samu dace.
Muna godiya.
Eh, masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.